In aka kawo maka amaryarka, ranka ya daɗe ango, don Allah a guji al'adar nan da ake a ce wai za a kai shi ɗakin amaryar shi. Abokanka su je a sure ka a jefa ka kan gado, ita ma a sure ta a jefa ta, a kawo mayafi a lulluɓe ku. Wannan ai jahiliya ce, jahila kuma jahiliya. Bai halatta ba, bai halatta ba. Kai da amaryarka za ka shiga ɗaki wurinta, kai mata sallama, ku gaisa, kai mata nasihohi. In ba haila take ba, ta tashi ta yi alwala, ka yi alwala, ku wuce gaba ku yi salatu zaujaini raka'a biyu, ta bika. In ka idar ka juyo ka dafa kanta, bismillahi Allahumma inni as'aluka min barakatiha, da sunan Allah, Allah ina roƙonka albarkarta. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltahu alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltahu alaiha. Allah ina roƙon duk alherin da take ɗauke da shi ka haɗa ni da shi. Allah duk sharrin da take ɗauke da shi ka raba ni da shi. Shikenan in an zo saduwa annabi ya ce da ɗayan ku zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. In Allah ya kaddara za a samu ɗa a wannan saduwar, manzo Allah ya ce shaiɗan ba zai cutar da shi ba. Yo duk ɗan da ya zama ɗan iska kana jin ba shaiɗan ba ne ya cutar da shi? To da aka zo saduwa sai a faɗi wannan, da sunan Allah muke fara saduwan nan, Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, arzikin ɗa da zaka ba mu ka nesanta shi daga shaiɗan. Kaga wannan dole sai ka auri wadda ta san addini, domin wadda bata san addini ba idan ka juyo zaka kama kanta sai ta ɗauka za ka yi mata wani asirin ne, sai ta kauce, bata san addini ba. Dole ne sai ya zan wadda ta san addini, domin ba wadda ta san addini ba an samu wata tsohuwa jahila ta mata huɗu ba, ta ce mata to shekara 2 kan mu ji mu gani. Ka san haka tsofaffi suke, sai a kama kunnanta wai shekara 2 wai ka a ji ka a gani, wai kar ta haihu, kar ta yadda da miji. Yo kai ka zo kana ƙoƙarin biyan bukatan ka, ina ake jannibi na shaytana bayan hiya nafsu ha shaytaniya, ita kanta shaytaniya ce. Kaga bata san addini ba. Don haka kakka auri jahila, kakka aura sai wadda ta san addini. Ke ma haka, wallahi duk wadda ta auri wanda bai san addini ba sai ta nadama. Yo ba dai mota kike sha'awa ba da GSM da duk ya sai miki, amma bayan kwana 2 zaki ga duk an tara miki waɗannan kuma babu natsuwar zuciya. Kina buɗe album ɗin shi sai ki gan shi da wata sarkaceciyar yarinya ta ninka ki kyau. Ki tambaya wannan fa, ya ce a yo an yi ni dan ke kaɗai ne kawai. Sai kawai ce miki bush, kawai sai fita, wai ke ce bush. To bush ɗin daji ko bush ɗin America, kowanne ya faɗa miki ya cuce ki, kawai ya fice baki wuri. Wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, microphone. Microphone ya tsaya jama'a. Allah ya kiyaye. To jama'a mun ji wannan kenan. Daga ƙarshe ina so ainihin zan cike wannan wa'azi nawa da wasu abubuwa ga su kamar haka. Jama'a, me ke ɓata tarbiyya ne? Tunda yanzu a tattakaice mun ji yadda ake tarbiyya. Ka auri mace mai tarbiyya ta haifan maka ɗa, kana tarbiyyar shi yadda shari'a ta ce. To me ke ɓata tarbiyya? Na yi tsallake da yawa saboda lokaci, amma abubuwa da yawa za su dawo cikin waɗannan abubuwan da zan faɗa. Da farko tukuna, kafin mu gano me ke ɓata tarbiyya, muna buƙatar mu san a jimillance yaya ya kamata a yi tarbiyyar ɗa ya zama musulmi mutumin kirki. Malamai suka ce abu na farko da ake buƙata dai a wannan zamani da al'amari ya gurɓace, addini ya gurɓace, rayuwa ta gurɓace, komai ya gurɓace, to a yi ƙoƙarin a tasfiya tukuna, thumma tarbiyya alal musaffa. A yi ƙoƙarin gyara ma'anoni na Alƙur'ani da sunna. A yi ƙoƙarin gyara yanayin zamantakewar da 'ya'ya suke tasowa a ciki tun daga anguwanni da makarantu da kuma al'ummar da 'ya'yan suke kai da komowa tsakaninsu. To sa'an nan sai a tarbiyyanci 'ya'ya akan waɗannan abubuwa. Ga wata wasiya ta wani sarki Abdulmalik ɗan Marwan. Ya zaunar da malamin islamiyyar 'ya'yan shi yana ce mishi allimhumus sidqa kama tu'allimuhumul qur'ana.
'Ya'yana ka koya musu gaskiya kamar yadda kake koya musu Alƙur'ani. Jama'a, ya ake koyar da Alƙur'ani? Ƙur'ani ana koyar da shi ne bitalakki. Ka zauna malam na yi, kana kallon bakin shi kana yi, haka iyaka naƙalta. To haka ake so a laƙana maka gaskiya. Don haka wani malami daga cikin almajiran Saidina Ali, kamar yadda Ibnu Hajarin ya bada labari cikin littafin Tahzibu Tahzib, wannan malami ɗan shi ya yi wa sarki Hajjaju laifi. Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi wani mugu ne daga cikin magabata, Allah kiyaye. Ya kafa neman wannan ɗa. Me biyo baya? Ashe ɗan ya ɓuya a gidansu. Sai shi Hajjaji ya aika wa malamin ya zo, mai suna Rabi'i ibn Hirashi. Ya ce, labari ya zo gare ni, ko gaskiya ne malam? Ya ce, menene? Ya ce, ɗanka da nake nema an ce yana ɓoye a gidanka. Sai malamin ya ce, gaskiya ne. Sai ce, yau ba za ka yi ƙarya don ka rufa ɗanka asiri ba? Ya ce, a'a, ai ba ni da buƙatar in yi ƙarya bayan Allah ya min karama da musulunci. Sai ce, yanzu kana nufin duk juyin da za a yi za ka tsaya akan gaskiya? Sai ya ce eh. Sai ya ce, to ka je ka ce wa ɗanka na yafe mishi saboda gaskiyarka. To gashi sarkin yake ce wa malamin, ka karantar da 'ya'yana gaskiya kamar yadda kake karantar da su Alƙur'ani. Ya zo a cikin hadisi sahihi da Al'imamu Ahmad ya ruwaito, Annabi ya ga wata mata ta yi wa ɗanta haka, zo ka karɓa. Yana zuwa sai ta miƙa mai. Ashe Annabi ya sa ido ne ya ga yaya za ta bashi koko dabara ta kama shi ta mai wanka ne irin yadda ake. Sai Annabi ya ce, Allah ya soki, da baki bashi ba sai an rubuta ki maƙaryaciya a wurin Allah. Ta ce, ya manzo Allah, yanzu har ƴar ƙarya da muke wa yara mu kama su mu musu wanka? Sai ya ce, har wannan ƙaryar sai an rubuta ki ke maƙaryaciya ce a wurin Allah. Kuma wannan ba wai ƙaryar ta taƙaito a nan ba, kina koya wa yaron ƙarya ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wasiya ta biyu sai ya ce, wahmilhum alal akhlaqil jamila, ka rinka nuna musu kyawawan ɗabi'u. Wa rawwihim shi'ra, sannan kuma ka ainihin rinka koya musu waƙa. A waƙa tana da alaƙa da yaro jama'a. Duk wanda ya tarbiya, duk wanda ya College of Education ko FCE ko Basawa Teachers College, me ake cewa TC ko Teachers College, Basawa Teachers College ko UPE ko Teachers College, akwai darasi da ake kira education. A higher Islamic ana kiran shi tarbiyya. Yana daga abin da ke jan hankalin yara shine mai waƙa. Yi waƙa ba dukkanta take haramun ba. Don haka aka samu Annabi yana yin waƙa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna ma Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Saboda kafirai sun ce Qur'ani waƙa ne, Allah ya ce a'a, mu ba waƙa muka koya mai ba, kuma waƙa ba ta cancance shi ba, amma Annabi yakan yi waƙa. Amma waƙa ɗin nan da ake so a koya wa yara, ana so ka koya wa yara waƙa mai ma'ana ne. Don haka ana so duk malamin da ke karantar da yara ya zan ya iya wasu waƙoƙi da za su ja hankalin yara, amma ba waƙoƙi irin yadda za ka samu yanzu.